Rayuwa ci gaba da kasancewa muna zaune kullum. Ai ya kamata ka hanzarta ne abin da ya kamata, amma kullum sai dai ka ɗauko ni ka kawo ni nan gidan. Kullum ana magana aure, magana aure, abu ya ƙi yiwuwa, ka zauna kawai ka yi shiru.
Wajen Allah da Annabi, har yanzu baki fahimci ba wanda ke rufa mana asiri sai Allah ba ne?
To amma na san da haka, amma ai Allah ya tashi. Ni gaskiya in ba za ka aure ni ba kawai ba.
Wajen Allah, yanzu ba kike ga ina yi ko a kwance ke ganin ne? Duk motsin da nake ba ta gani ne?
Shikenan, ni na gaji da doguwar magana kawai.
Matafiya ba, ga mu ga jarumanmu. Allah ya Gaskiya ne, gaskiya ne. Matafiya ba on set. Matafiya yawwa on set.
To jama'a, yanzu dai ga mu dai a cikin garin Dawanau inda ake ɗaukar wani ci gaban fim ɗin Matafiya. A halin yanzu haka gashi dai da producer da director ana ta nuna yacce za a aiwatar da wannan aiki. Cincirindon mutane ne wanda suke kallo 'yan gari. Mai ɗaukar hoto yana shirye-shiryen ɗaukar hoton.
Mata, ku kalli wannan tasha tamu mai albarka, mai alfarma. A tasha ce mai wa'azantarwa da kuma faɗakarwa. Wannan tasha wanda ake kiranta da cewa Matafiya Hausa TV. Ku kalle ta, ko ke ko shi, ku kalli wannan tasha, za ta nishaɗantar da ku. A kalli wannan tasha. To ga ɗaya abokin nawa, shi ma ɗan sanda ne, abokin kowa, amma na ƙarya, shi ma na coge ne. Yauwa. Kai wace tasha kake kallo? Dan da shi muke wannan aikin.
Gaskiya.
Action.
Allah kafin kenan kula da wani ya shiga ya sallama da A'a,
Ai ba wani ne sallama ba. Mu ne muka zo muke tambaya.
Dama muna tambayar ɗan azumi surukinka kuma yaron malam.
To, dan malam ne dan malam. Amma akwai kuma ne a tambaye ni. Amma dan azumi ɗan gidan ne. Idan har kuna da damar za ku nemi ɗan azumi, ku nemi ɗan malam. Amma ɗan malam ɗan gidan ne a wannan karin ba laifi ba.
Akramakallah, Allah kai ce Allah nan da awa.
Ba yauwa, ga mu Allah ya kawo mu muna kammala shahararren fim ɗinmu mai suna Matafiya. Ga mu yanzu haka muna kan aikin Matafiya a tashar Matafiya Hausa TV. Yauwa, ga jarumanmu. A Raliya, a cikin me kika fito a wannan aikin? Ya sunan ki ne?
Sunana Aliya.
Kin fito a Aliya kenan.
San Raliya nan Aliya.
Eh.
Yayi, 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 yayi.
Kai, Garibu, ka san me? Duk wanda ya ce ba mu ji daɗi a Legas ba, wala mace wala namiji, yaro ko babba, ƙaryan me yayi?
A wannan ai yayi babbar ƙarya ma kuwa. Dan ni ɗin nan ni da ka ganni a nan, ai sai dai ka tafi.
Kai, in tafi ina?
Kano.
Ka san Allah, idan shekara za ka yi a nan sai dai mu tafi.
Ai kuwa ni kam na ga gurin zama.
To ya ma?
Dan ina kallon wannan katafaren falon da shi ma iri iri mai daɗi. A ranar Allah ba inda na taka tafiya.
Ba inda kaka tafiya.
Fim ɗin ma na daina yi.
Ban ga daɗin kowa fa.
Na daina.
Yanzu kana nufin ka ce yanzu daraktan ku na daɗin kowa ya ce fito?
Ba ka ɗan gwarawa. Na daina, ni fim ɗin ma na daina yi. Lagos zan dawo in yi zamana.
Yanzu a ce fito ga script sai ka ce ka yafe?
A ba Ahmad. Ai muna kama.
Gaskiya ne.
Jirin da AC take ratsa mata ko ina.
Wallahi.
Ɗina ga ta can na rage, ina taka take?
Tas na cinye.
Auka cinye.
Ka ai ni tun da yake ma na gaya ma ban taɓa siyan apple da kuɗi na ba.
Kai, saboda Allah haka ake bakunta ba fa a cinyewa duka. Ragewa ake.
To wa ya ce ma baƙunta muke kai? Wa zai ga irin wannan aljanna ya ƙyale haka? Ka ga fa dan Allah dan Ko irin farko ne fa nan fa da wai fa ba a shiga cikin
Ai ba ka shiga ciki ban ka shiga ciki suka ce a aljanna kake. Assalamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu. Yau ma ga mu da bakon mu, kun san shi dama, shi ba bako ba ne ba a cikin wannan shiri mai farin jini mai suna Daga Kannywood. Da gani za ku ce la baba ya ƙara dawowa. To ga baba dai ya dawo da kansa, kuma akwai tsarabobi da ya kawo muku masoyansa masu kallonsa a yanzu haka. Baba, shayi kake dan sha kenan?
Ƙwarai kuwa. A san ai shi ɗan tsufa-tsufa sai da ɗan kofi.
Sai ana ɗan kora.
Hausa TV ne na kira tashar wata YouTube mun zuwa da sabon sauyi gare ku masoya. DZ Hausa TV ta kuce. DZ Hausa TV ta kuce.
Assalamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu. Yau ma ga mu da shahararren shiri mai farin jini mai suna Daga Kannywood. Shirin DZ Hausa TV su ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shahararren shiri mai farin jini. To a wannan satin ga bakon mu, kun san shi, shi ma yana ba da gudunmawa 100% a masana'antar Kannywood. To bakon mu, mu ne maka barka da shigowa.
Barkan ku.
To da farko akwai tambayoyin da muke son za mu maka, har dai masu kallon mu suka turo suke son a maka.
To.
Daga 1 zuwa guda 100, da fatan kana da amsoshinsu.
To, Allah ya ba mu ikon amsar su wanda za mu iya.
Da farko za ka gaya masu kallon ka sunanka, bacin ka faɗi sunanka sannan ka gaya musu takaitaccen tarihin rayuwarka.
Da farko salamu alaikum masu kallon mu, ina yi kowa fatan alkhairi. Sunana Muhammadu Murtala, wanda aka fi sani da Ɗantani Mai Shayi a shirin Daɗin Kowa. A unguwar Brigade inda na girma a Badawa, na yi firamare ɗina Special Primary School Kawo unguwar Gaya. Daga nan na tafi Gaman Secondary School Stadium, bayan daga nan kuma na tafi FC. Wannan shine a taƙaice.
To kana so ka ce daga nan shikenan sai ka tsaya ka ce bari ka to wannan masana'anta ta Kannywood?
To a gaskiya masana'anta ta Kannywood, abin da ya sa ni sha'awar wasan kwaikwayo, ko in ce shirin wasan Hausa, tun muna makaranta a wato secondary mukan ɗan yi drama irin ta makaranta. To tun daga nan sha'awar abin ya shiga zuciyata. Ko da na gama karatuna na ɗan fara aiki, to amma abin yana zuciyata. To daga nan dai na fara, Allah ya ji kare, na haɗu da marigayi Tijjani Baba Ka'ida. Zan taɓa manta da shi ba, Philips kenan. To nan dai muka yi auditioning ɗin Wasiya da Ɗan Adam Butulu, na fito a mai gadi. To daga nan dai muka fara.
To misali yanzu akalla ba a ƙasar ba za ka kai kimanin shekara nawa kana wannan masana'anta?
To a masana'antar nan gaskiya a taƙaice na kwan biyu a cikinta. Zan kai wajen shekara 15 kofi a cikinta.
Daga farawa zuwa yanzu akwai wasu fina-finai ne da kai za su kai kimanin guda nawa?
To gaskiya ba zan iya cewa ma ga adadin su ba, amma na yi fina-finai. Zan iya faɗa ma irin su fim Maryama, irin su Bakandamiya, irin su Gudan Jini, irin su Sabuwar Sangaya, irin su Yankin Imani, kai ga su nan dai bila adadin. Na kwanan nan ma akwai wanda muka yi wanda Kamal S Alƙali ya directing, Sarkin Ɓarayi.
To misali yanzu kafin ka fara harkar fim, ka san kowa yakan riski ƙalubale kafin ya fara wannan harkar ta fim. To lokacin da ka je ka sami iyayenka cewa ina so dan Allah zan yi sana'a ta fim, wane ƙalubale ka riska da abokanka da 'yan uwa baki ɗaya?
To gaskiya lokacin da na je na fara cewa ga sana'ar da nake so na yi, zan shiga harkar fina-finai, zan shiga industry. So a lokacin a gida aka ce to in bari in kammala karatuna. In ya so daga nan, to daga kammalawa kuma sai na fara aiki. To da na fara aiki na samu gaskiya challenge a nan, ake cewa ba zai yiwu in bar aiki na ba tunda a lokacin a banki na fara aiki.
Ba zai yiwu in bar aiki na ba in kama shirin fina-finai. To ina yin aikin
Hankalinka kuma a can yake.
a can Yake. To da mahaifina ya ga hankalina yana can, sai ya ce, "To ka je kai, Allah ya sa mata albarka, Allah ya ba da sa'a." To ka ji dalili, sai na shiga gadan gadan.
To ita ƙalubalen da ake riska a cikin wannan masana'anta ta Kannywood, gani ake ɗan fim ɗan iska ne, duk wani salon iskanci ba wani wanda ya iya shi sai ɗan fim. Ya kake ganin wannan abun? Shin da gaske ne ko a'a kawai shaci faɗi ne na mutane?
To a ba wai dan ina fim ba, amma yanzu da wanda ba dan fim ba ma wani abin da zai ma yafi dan fim ɗin.
Gaskiya ne.
A duk sana'ar da kake yi akwai halacci, akwai haramci a cikinta. Duk ko me kake, ba ma fim ba, ko kasuwanci kake yi ko awo kake yi, akwai haram a cikinta, akwai halal a cikinta. To haka kowace sana'a. Ka san an ce gwano baya jin warin jikinsa. To haka ne mutane suke wa 'yan fim kallo, wanda idan ka bibiya ma har ƙwara 'yan fim ɗin akan wasu abun da suke.
Gaskiya ne, in ji Hausa. Gaskiya ne.
To wannan shi ne.
Nasarori da ka samu a cikin wannan harka ta Kannywood daga farawarka har zuwa kimanin yanzu.
To a gaskiya alhamdulillahi na samu nasarori. Kusan in ce farko dai Ali Jita shine ubangidana wanda ya riƙe ni tsayin daka. Duk wanda ya sani industry da Ali Jita ya sani. Ya mun abubuwa wanda ba abin da zan sai dai in ce san barka, kuma alhamdulillah duk wanda ya samu mai gida irin wannan to ya gode wa Allah. Ya bubbuɗa mun hanyoyi da dama, kuma alhamdulillah na samu nasarori, na samu na yi aure, na mallaki muhalli, na mallaki ɗan abin hawa, na mallaki dai abin da ba a rasa ba daidai gwargwado.
An samu alheri.
Kuma ana taimaka 'yan uwa, alhamdulillah.
Gaskiya ne. To a cikin shirin Daɗin Kowa, kai ne ka zaɓa ka ce kai gwara kai a baka ɓangaren sai da shayi saboda na ƙware a wajen sai da shayi, ko a'a cancanta ta sa aka ce kai ya kamata a ɗora a mai sai da shayi na cikin shirin Daɗin Kowa?
To wannan tambayar an sha min ita. A ko da lokacin da za a je audition, ba na mantawa akwai Nazir Adam Salihi, Allah ya saka masa alkhairi, da shi da wato Balarabe T Balarabe, wato Buzi kenan, shi ma Allah saka masa da alkhairi. Wato ko da muka je sai aka sai Nazir yake ban shawara, ya ce akwai wata character ta mai shayi, kawai in yi ta. Na ce mai to. Ina gwadawa ko aka ce na yi.
Ka fara a kayi a sa'a kenan.
Na yi a sa'a. To daga nan da na ga aikin da zan yi musu kenan a cikin gidan, sai nake halarta wajen mai shayi in zauna in ga ya halayyar wajen mai shayi take, ya yake tafiya da jama'a.
Jama'a, ku ci gaba da kallon DZ Hausa TV a daidai wannan lokaci kamar yadda ni ma nake kallonta. Ina kira ga masoyana da suke faɗin duniya a ci gaba da kallon wannan TV domin nishaɗantuwa da abin da wannan TV zai kawo a har kullum. Ni ne naku Muhammadu Awwalu da aka fi sani da Alhaji Buba mai kuɗin Daɗin Kowa. Na gode.
Man yanzu ma ba wai sai an yi da shi ba abun nan ba. Kawai idan ina suman kika fito haka. Kin ga wani.
Yanzu Bashir Ɗan Bijilin, akwai wani abu da zaka bayar wacce masoyanka za su dinga gaisawa da kai cikin sauƙi?
Eh, akwai kamar ɓangaren Instagram haka da kuma a WhatsApp. Wanda zan ce kusan su aka fi da yanzu.
Gaskiya ne.
A number WhatsApp ɗina ina amfani da 080 3972 6843. Da ita nake yin WhatsApp. Sannan kuma a Instagram na amfani da Ismail ATO Arewa 24. Wannan abin da nake amfani da shi. Ko kuma mutum ya searching Ismail Garba ATO, zai ga ainihin username ɗina, Ismail ATO Arewa 24, abin da nake amfani da shi kenan.
To shikenan, mun gode sosai.
To na gode, ni ma ina godiya.
Media, kamar yadda kuka sani, ku kasance da wannan tasha namu mai albarka, DZ Hausa TV, domin nima ina tare da su. Na gode.
YouTube.